Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Rayuwar Abuja tare da ni mai gabatarwa, Maryam Idris. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne, shirin Rayuwar Abuja shiri ne da ke nuno muku shahararren wurare a Abuja, gurin tarihi, abubuwan da ke faruwa a Abuja. Kamar yadda na saba, a yau na kawo muku wani shahararren wuri da za mu muku sharhi a kan shi. Amma kafin in bayyana muku wannan guri, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kar ku je ko ina, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkamu daga dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. To idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne na Rayuwar Abuja. Kuma abin da za mu yi magana a yau shine za mu muku bayani ne kamar da wannan shahararren wuri, gurin shaƙatawa ta Jabi Lake and Park. Eh, na tabbata yanzu kun ga abin da kun ga inda nake yanzu. In kun kalli bayana, za ku san cewa ina gaban ruwa ne. Kuma wannan ruwan ba ko ina bane illa Jabi Lake and Park. Masu kallon mu, me ya kamata ku sani game da Jabi Lake? Shi kuma wannan Jabi Lake ɗin da gaskiya, Jabi Lake and Park gurin shaƙatawa ne, gurin zuwa ne ka yi nishaɗi, gurin zuwa ne ka yi tunani mai in kana so ka yi tunani cikin natsuwa da sauransu, saboda bakin ruwa ne kuma akwai bishiyoyi, gurin shaƙatawa. Masu kallon mu, kan cika ku da surutu, yanzu za mu je in fara nuna muku daki-daki me da me ake a Jabi Lake and Park, wasu abubuwan nishaɗi ake yi a nan Jabi Lake and Park, kai duk abin da ake yi da abin da mutane ke zuwa yi da ma me wato bayanan da ya kamata ku sani game da wannan Jabi Lake and Park. Yau za mu nuna muku dukkansu, saboda haka ku biyo mu.
Jabi Lake babban katafaren ruwa ne da ke unguwar Jabi da ke babban birnin tarayya Abuja. Ita Jabi Lake an yi ta ne domin ba da ruwa ga mazauna garin Abuja har kusan mutane 100,000 da ke garin. Amma bayan an yi wannan dam ɗin na Usman Dam da ke Bwari Abuja, sai aka maida wannan shi Jabi Lake ɗin wajen shaƙatawa da shan iska na musamman, har ma da kamun kifi. Jabi Lake babu nisa da cikin garin Abuja, bai wuce kamar tafiyar minti 15 zuwa 20 ba. Haka zalika akwai wajen shaƙatawa a gefen Jabi Lake ɗin wanda ake kira da Jabi Park, inda ake zuwa bukukuwa kala-kala kamar su picnic, birthday, taron meeting, wata meeting na ƙawaye da abokai da ma sauransu. A gefen Jabi Lake ana hangon wannan katafaren shahararren wajen siyayya da ake kira Shoprite tare da Jabi Lake Mall. Ana kuma yin yawo a cikin ruwan lake ɗin, watan shigen su jirgi da su kwale-kwale tare da ɗaukan hotuna. In har mutum mai tsoron ruwa ne, to ba sai ya je kusa da lake ɗin ba ma. Akwai dawakai da ake badawa haya a hawa a yi yawo cikin park ɗin. Haka zalika akwai ababe da yawa na more rayuwa irin su scooter masu sa nishaɗi, har da ma saka takalmin taya da ma abubuwa da dama kamar su tennis, volleyball da sauransu, ba har sai mutum ya je kusa da wannan ruwan ba. Tabbas Jabi Lake kyakkyawan waje ne tare da iska da bishiyoyi masu ban sha'awa. Lake ɗin shi ma kanshi na da daɗin kallo tare da sanyaya zuciya da kwantar da hankali. In har ka shigo ko kuma kana garin Abuja, ka yi ƙoƙarin zuwa wannan Jabi Lake and Park ɗin domin ganewa idanunka.
Masu kallon mu, na faɗa muku wannan gurin wajen shaƙatawa ne zalla da nishaɗi da zuwa da iyali da ma sauransu. To ga mu nan dai yanzu na har yanzu ni ma dai na ce bari in ɗana ni ma dan a ɗan shakata da ni domin kuma ku gani, saboda in kun zo kuma ku san me za ku yi. Masu kallon mu, bari mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kar ku je ko ina, ku dakace mu.
Daga hutun rabin lokaci, idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne na Rayuwar Abuja tare da ni mai gabatarwa, inda muke kawo muku bayanai game da Jabi Lake. Masu kallon mu, tabbas ina jin daɗi kamar yadda kuka gani na hau doki, muna ta kallon abubuwa, mun ci mun sha, snacks ɗin da ake saidawa a nan duk mun yi. Masu kallon mu, yanzu haka ina kan scooter ne, kuma shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa ka more rayuwarka a nan gurin ta Jabi Lake Park. Masu kallon mu, za mu ci gaba da kawo muku sauran bayanai da muka tattaro muku game da wannan Jabi Lake Park. Saboda haka ku biyo mu.
Abu da ya sa ina zuwa nan, kowane safe nake zuwa nan hutawa. Amma na zo nan akwai donkey, masu hau donkey. In ka zo sai ka hau doki, sai ka yi abu da kana so. Ba wanda yake dame mutum, ba wanda zai, ba za a cewa an yi sata, ba za a cewa an kore ka. Amma in ka zo ka hutawa, sai ka samu zama lafiya, sai ka yi magana da, sai ka samu mutane wanda za ka yi magana da su. Wasu za su zo nan su ci abinci. Ni na fi so wancan, ni na ji daɗin wancan saboda cewa in mun zo haka sai ka buga table tennis, akwai table tennis, akwai masu buga ƙwallo, akwai masu baburu, akwai masu sai da abubuwa, smoothie. Amma in ka zo nan kowane abu wanda kana so za ka gan shi. Amma za ka ga iri-iri abubuwa. Amma inda jama'a suke taro, ba wanda yake dame mutum. Ya kamata wuri dai a riga gyara shi. Saboda muna ji daɗin nan. Abu wanda ya sa ina zo nan kowane safe, saboda in zo in hutawa, in samu jikina ya dawo lafiya. In ka zo wuri wanda jikinka zai dawo lafiya ba shine ya fi ba. Gara mutum ya gaya ma suwa ɗan uwansu a waje, ku riga zuwa Jabi Lake fa, Jabi Lake akwai daɗi fa. Ku zo za ku ga doki, za ku ga babur, za ku ga iri-iri abubuwa. Za ka ga mutane suna hira, ba su yi fada, ba su yi sata. So ya kamata a bar mutane su riga shigowa. Kar a gaya mana cewa su Fulani suna kore mutum, su wannan suna kore mutum. A'a, ba a kore kowa nan. A nan in ka zo za ka ji daɗin ka. Wasu za su zo nan su yi birthday, abu mai kyau ne, ina ji daɗin sa. Ni ma in sun zo su yi birthday, ni ma zan ce happy birthday o, ni ma sai su bani abinci, sai su bani lemo. Kamar gida ɗaya muke. Shine ya fi kyau, shine zama lafiya. In ba haka ba, ba wani zama lafiya in ba wannan ba. Saboda haka ina so jama'a a taimake mu a gyara nan fa, a gyara Jabi Lake. Mu soma ji daɗin sa sosai. Yauwa, sannunku da zuwa.
Mun gode sosai. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ko za mu iya sanin sunanka?
Sunana Coach Mike.
Coach Mike. Ko me yasa kake zuwa wannan Jabi Lake Park?
A gaskiya dalilin da yasa ina zuwa wannan Jabi Lake Park, in kiya kin duba za ki gan ga wani abu a gabana mai suna takalmin taya. To, a Abuja gaba ɗaya ba mu da public park ko kuma inda dai za ka je, wanda za ka je ka tuka takalmin nan ka ji daɗi ko kuma ka yi sana'anta ka ji daɗi inda kake so. Ba mu da irin wurin nan in ba nan ba. Kin gane? To, dalilin da ya sa kenan kin gani a kowane ranar duniya ɗin nan sai na zo nan na yi training kuma sai da kaya. Ina koya ma yaran takalmin taya, ina koya ma kaina, kuma ina yin sana'a ɗin.
Wannan sana'a ka ɗauke ta kenan, kuma nan guri shi ne guri sosai.
Ƙwarai.
Bayan wannan takalmin taya da kake tuƙawa, babu wani abun shaƙatawa da kake a nan kuma?
Bayan wannan takalmin taya shi kaɗai babu wani kuma, ita ce budurwa na.
Baka taɓa Hawan doki ba, baka taɓa hawan scooter ba?
Ina, a scooter dai ina hawa, amma duk daɗinta ba zan taɓa ji daɗinta irin wannan ba.
To, masha Allah, mun gode sosai.
Yawwa.
Yawwa. Bawan Allah, me sunanka?
Abdullahi.
To Abdullahi, me kake yi a nan wurin?
Ni na ba da hayan mashin ne.
Mashin, as in mashin na 'yan babur ko ko wani mashin daban?
Scooter, scooter nake
Ok, wannan scooter 'yar ƙarama kenan.
Eh.
To, kamar mutane nawa kake ba wa hayan wannan abun?
Kin san da yake muna da yawa ne wanda suke badawa. To a rana dai muna samun dai kamar ko 8,000, 9,000 haka.
Mutum ɗaya.
Eh.
To masha Allah, me kake gani game da nan gurin?
Ina ganin daga nan duka ƙazanta ne a nan, ba a sharewa. Ga ruwan nan duk datti, kuma haka almajirai ke sha, a zo a shiga.
Ana shan ruwan nan?
Eh.
Masha Allah. To.
A zo a shiga a yi wanka a cikin ƙazantar ruwan nan. Kuma duka wuraren duk datti ne. Ba a samu masu shara ba.
To masu kallon mu, ga wata na ganta a doki, ita ma na tsaida ta kamar yadda dai na hawa kenan. To, ya sunanki?
Sunana Fatima Zara.
To Fatima Zara, ya kike jin kanki a kan doki?
A lafiya lau, baki ga ina ta kewayawa akan doki ba?
To Fati, in zaki hau doki kike zuwa wannan gurin shaƙatawa?
Eh, gaskiya idan zan hau doki ko zan hau skuta dai in ina son in huta.
Eh.
Yawwa.
To masha Allahu. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin kallon wannan shirin, saboda gaskiya in ma kuka gani a fuska na kusan ina masifar ina jin daɗin wannan shirin, wato kawo muku wannan shirin ƙwarai da gaske. Saboda gaskiya mun zo mu muku bayani akan wurin shaƙatawa ta Jabi Lake and Park, amma kuma nishaɗin da nake ciki gaskiya ya ƙara tabbatar da cewa gaskiya wannan gurin gaskiya gurin zallan nishaɗi ne. Masu kallon mu, ga mu dai muna ci gaba da kawo muku bayanai akan wannan Jabi Lake and Park, inda muka kawo muku abubuwa da yawa, muka kawo muku abubuwan da ake yi a Jabi, muka kawo muku ya aka yi ma aka ƙirƙiri wannan Jabi Lake and Park ɗin. Masu kallon mu, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu naɗa muku wannan shirin saboda lokaci ya fara isowa gare mu. Ku dakace mu.
Akwai wajaje da dama da suke buƙatar gyara a wannan Jabi Lake ɗin, musamman cikin ruwan, inda za ku ga wasu gurare na da datti, kuma mutane da dama suna ƙorafi kuma suke kira ga gwamnati akan su yi wani abu akan gyara wannan wajen domin mutane su ƙara jin daɗin shigowa da kuma samun nishaɗi.
Masu kallon mu, dole yin ajiyar zuciya saboda gaskiya na yi abubuwa da yawa na shaƙatawa, inda kuma in har kuka zo Jabi Lake and Park, na tabbata kuma za ku yi fiye wannan. Kun ga masu kallon mu, akwai gurin volleyball, akwai table tennis, akwai hawa kwale-kwale, akwai jirgin ruwa. Kar ku ce ba ku gani a cikin kwale-kwale da jirgin ruwa ba, gaskiya tsoro na ji. Amma in kuka zo za ku iya shiga da kuma ku jarraba. Akwai hawa scooter, akwai abubuwa da yawa. Kuma har kun ga har masu yawo da takalmin taya. Masu kallon mu, wato tabbas Jabi Lake and Mall wuri ne dai da ka zo za ka samu zallan shaƙatawa. Duk da cewa akwai ƙorafin cewa gwamnati ta yasar da gurin, bata cika kula da gurin ba, amma insha Allah mun san nan gaba gwamnati za ta yi wani abu domin ganin an inganta wannan gurin, saboda gaskiya wuri ne na zallan shaƙatawa kuma da samun kwanciyar hankali zalla. Masu kallon mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. To, bayanai kenan da muka tattaro muku game da Jabi Lake and Park. Fatan in kuna Abuja ba ku taɓa zuwa ba, gaskiya ku garzayo nan gurin. In kuma ba ku Abuja, in har kuka shigo garin Abuja, ya kamata ku zo ku duba menene nan gurin ke ciki. Masu kallon mu, ƙarshen wannan shirin kenan da muka kawo muku na wannan satin, sai wani sati idan Allah ya kai mu, Maryamu za ta ƙara kawo muku wani shirin, wato sabon shirin a cikin wannan rayuwar. Masu kallon mu, sunana Maryama Idris kamar yadda kuka sani, mu huta lafiya.